Mata, this video is going to be for you. Idan namiji ya ganki from day one, ya san me yake so a gurinki. If your guy see you today, he know what he want from you. So stop wasting your time. Duk namijin da ke son ki, even by mistake, ba zai taɓa alakanta ki da zina ba. Namijin da ke son ki ba zai gwada ki da duk wani abu da yake relative da zina ba, ba zai yi ba. Because he know what he wants. Stop getting pulled by men. Su ce ki je ki sami sa guri kaza, you guys will do kaza, bayan ya in kun gama ya miki alkawari zai aure ki. Wallahi ba zai aure ki ba. Wallahi ba zai aure ki ba. Kuma trust me, in ya gama amfani da ke zai tafi ya barki. Daga nan ke kuma kin buɗe idon ki, kin san duniya. Za ki fara watan gari ruwa, baki ga wani, baki ga wani. Mata, ku san me kuke yi. At times ban san ko hauka bane ke kan mu ko menene. Namiji zai zo ce yana son ki, ya ce miki da he want to get something from you, and you kuma you agree. Aljanu ne ko me? I don't know. Ku kuma maza, ku ji tsoron Allah. From day one kun ga yarinya, you want her, you want to marry her ne ko kuma wani abu, ko kuma kana son ta, just go straight to the point. You guys, ku san in aka ce muku no, ba a so. Mata, ku shiga taitayin ku. Wallahi duk namijin da ya kwatanta ki da zina ba zai aure ki ba. If they want something from you, they will come. Za su nemi abun, in sun samu, they will leave you, kuma ba za ki ƙara ganin su ba. Ku daina bari maza na ɓata ku, suna tafiya suna barin ku. Kar ku bari tarbiyyar da iyayenku suka muku ta tashi a banza. Iyayenmu suna tashi cikin dare su addu'a Allah ya kare mu, mu kuma muna can. From the first day da ya ganki, he know what he wants. So please, let's be careful. Stop wasting your time with the men that are going to literally like spoil your lives, bata miki rayuwa. Namiji bai da abun kunya. Ba su da abun kunya, ke ke da shi. Ki kare mutuncin ki, ki kare mutuncin iyayenki da suka tashi suka riƙe ki tun kina ƴar ƙarama. Suka baki ci, suka baki sha, suka baki sutura. Ku san me kuke yi, mata. Allah ya samu dace.